Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce barazanar harajin Amurka ka iya raunata dangantakar Atlantika. Ana ci gaba da ɗauki ba daɗe tsakanin dakarun sojan Siriya da na sojojin 'yan tawaye. An yi garkuwa da ɗimbin mabiya addinin Kirista fiye da 100 a yankin arewacin Najeriya. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce barazanar ƙaƙaba haraji daga Amurka ka iya raunata dangantakar da ke tsakanin Turai da Amurka. Mr. Merz da ke jawabi a yayin taron shekara-shekara da jigajigan jam'iyyar CDU da ke mulkin Jamus suka gudanar, ya ce akwai kyakkyawar mu'amala da tuntubar juna tsakanin ƙasashen Turai da kuma shugaban gwamnatin Amurka Donald Trump kan wannan batu. Yana mai jaddada cewa Jamus da Turai na son tsayawa kan muradunsu ne kai da kafa a matsayin ƙasa da kuma nahiya ɗaya. Shugaban gwamnati Merz ya kara da cewa ƙasashen Turai da dama sun amince cewa ci gaba da barazanar haraji da Donald Trump ya bijiro da ita ka iya raunata dangantakar ƙungiyar tsaro ta NATO. Da amma sai dai ya ce idan har lamarin ya zo ya zama dole, tarayyar Turai za ta ɗauki mataki na martani domin kare muradanta.
Die Welt ist in Bewegung und wir müssen darauf uns auch einstellen.
Ya ce duniya na sauyawa kuma dole ne mu daidaita da wannan sauyin. Mun yi ittifaƙin cewa wannan fahimtar, kuma ni kai kaina na amince da cewa a matsayina na abokan tafiya da abokan hulɗar NATO da Turai, ya kamata mu ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaro. Wannan muradi shine na bai ɗaya tsakaninmu da Turai da nahiyar Amurka. Shugaba Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya ya ce boran ƙin jinin gwamnati da ya haifar da tashe-tashen hankula Iran wata sabuwar jarabawa ce ga gwamnatin Tehran, tare da kiran hukumomin ƙasar da su jajirce don kaucewa fadawa wani tarkon da ake musu. Yana mai cewar za mu yi duk mai yiwuwa wajen kana yankin mu fadawa a cikin mawuyacin hali. A karon farko a cikin jawabin wani shugaba daga yankin, shugaba Erdogan ya kuma ambaci irin yadda zanga-zangar Iran ta gudana, tare da bayyana hakan a matsayin wani abin cikas da duba da yadda ƙasar ta jima tana fama da matsin tattalin arziki.
Sokaklar üzerinden yazılmak istenen senaryoları hepimiz takip ediyoruz.
Ya ce dukkaninmu muna bibiyar yanayin da wasu ke ƙoƙarin tsarawa a kan tituna. Mun yi imanin cewar ta hanyar ingantacciyar manufa da tattaunawa ta diflomasiyya, 'yan uwanmu na Iran da yardar Allah za su tsallake wannan siraɗe. Dakarun gwamnatin Siriya da mayaƙan sa kai na SDF sun gwabza ƙazamin fada kwana guda bayan da ɓangarorin biyu suka rattaba hannu kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta domin kawo ƙarshen faɗan da aka kwashe makonni ana famare, wanda ya raba dubunnan mutane daga mahallansu. Wannan lamarin na zuwa ne a yayin da shugaban Siriya Ahmad al-Shara ke shirin ganawa da shugaban ƙungiyar SDF Mazlum Abdi, wanda aka fi sani da Mazlum Kobani, a wannan Litinin. Ya zuwa yanzu ana sa ran dakarun na Kurɗawa ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar SDF za su dunkule mayakansu gaba ɗaya a cikin runduna ta yau da kullum mallakar gwamnati, tare da sanya ababen more rayuwa daga yankunan su zuwa ga hannun gwamnatin tarayya. Sojojin gwamnatin Damascus sun ƙwace iko da muhimman rijiyoyi na mai a yankunan Al Umar da kuma Al Tanak da ke yankin gabashin Deir ez-Zor, wani muhimmin batu a yarjejeniyar da ke kula wato da yarjejeniyar da aka kulla a ranar 10 ga watan Maris na shekarar 2025 tsakanin Damascus da ƙungiyar SDF. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Faustin Archange Touadera na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a ƙarshen watan jiya da kaso fiye da 70 cikin 100, kamar yadda kotun tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar a yau ɗin nan, lamarin da ya bawa shugaba Touadera damar yin tazarce a wa'adi na uku bayan da yau kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. Kotun tsarin mulki a Bangi ta kuma ayyana tsohon firaminista kun fitaccen ɗan adawar Touadera Anise George Dologuele a matsayin wanda ya zo na biyu da kaso 13.5 cikin 100, bayan da kotun ta ce ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafen da ya shigar a gabanta. Hukumar zaɓen wannan ƙasa mai fama da rikice-rikice ta bayyana 'yan ƙasar fiye da kaso 50 cikin 100 masu kaɗa ƙuri'a ne suka fito suka yi zaɓe, wanda ta kira da muhimmanci.
A shekarar 2023, shugaba Faustin Archange Touadera ya sauya kundin tsarin mulkin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a wani mataki na bashi damar yin tazarce tare da ci gaba da jagorantar ƙasar mai ɗimbin tattalin arziki na ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. 'Yan bindiga sun sace mabiya addinin Kirista fiye da 160 waɗanda ke tsaka da ibada a wasu wuraren ibada da ke ƙauyen Kaduna a yankin arewaci. Kamfanin dillancin labarai na AFP na Faransa ya ruwaito Reverend Joseph Hayab, shugaban ƙungiyar mabiya addinin Kirista ta Najeriya, na bayyana cewa maharan sun tarar da mabiya addinin na tsaka da ibada ne a inda suka yi awon gaba da su. Sai dai kuma Joseph Hayab ya bayyana cewa mabiyan sun kai 172, to amma kuma tara daga cikinsu sun samu damar kuɓuta daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Wani rahoton da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a yau ɗin nan ya tabbatar da cewa an yi garkuwa da mutane fiye da 100 a wani garin mai suna Kurmin Wali da ke jihar Kaduna a arewacin Najeriya. To ƙarshen labaran duniyar kenan, Binta.
Wanda Abdullahi Mamman Ahmadu ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji Davos na shirin karɓar dawowar shugaban Amurka Donald Trump yayin da ake buɗe taron shekara-shekara na tattalin arzikin duniya. A fagen shirye-shirye muna tafke da shirin labarin wasanni da kuma shirinmu na jika ƙaru. Amma kafin nan bari mu fara yada zango a Jamhuriyar Kamaru, inda jagoran adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ya ce jam'iyyarsa za ta ƙaurace wa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi a wannan shekarar, bayan da zargi gwamnatin ƙasar da ƙoƙarin ƙwace iko da majalisa. Daga Duwala, Zakar Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin wata sanarwa da kakakinsa ta fitar, Aliscom Isa Chino Bakari, wanda ke zaman gudun hijira a Gambia, ya ce mambobin jam'iyyar ta SNC ko kowace jam'iyya ta siyasa da ke shirin shiga zaɓen za su zama masu goyon baya ga rashin gaskiya kuma suna da hannu a ciki. Ciroma, wanda ke kiran kansa da shugaban Kamaru na gaskiya, ya jaddada cewa ba shi da niyyar sarayyar da nasarar da ya samu a zaɓen da ya gabata. Wannan matakin na ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomin ƙasar ya samu goyon bayan galibin 'yan jam'iyyar SNC da suka mara masa baya a zaɓen shugaban ƙasa, kamar Baba Tanko a Yawunde da kuma Awalu Haruna a Garwa.
A gaskiya matakin da ya ɗauka mataki ne da mu muna goyon bayan wannan haka. Domin yau karen duk wanda zai ce wai dan SNC ya ce ya yadda yi zaɓe. Zaɓe jika ya yadda da cewa ai shugaban ƙasa yanzu haka wanda ke zaune kan mulki shi ya ci zaɓe. To wani kuma jayayya za ci? Abu na kan hanya, abu ne ya ɓaci, mun san bai ci zaɓe ba, mu muka ci zaɓe, kuma yanzu a zuwa kuma yin zaɓen ƙananan hukumomi ai bai taso ba.
E, game da magana da president ɗinmu Issa Tchiroma Bakary akan cewa da ya yi zaɓen da za a yi na mayor jam'iyyar shi ba za ta yi, muna goyon baya 100% da kada ya shigo wannan zaɓen da za a yi. Idan ya shigo, to za mu nuna mu magoya bayan shi, za mu san cewa yana tare da gwamnati har yanzu. Amma idan ya kido, mu ma muna tare da shi, don mu ma batun zaɓe gare mu babu shi, ba wanda za mu zaɓa in dai ba shi ya ce mu yi ba.
Wasu manazarta kan harkokin siyasa Kamaru, kamar ɗan jarida Alois Onana, na ganin ƙauracewa zaɓuka masu zuwa da 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi babban kuskure ne, tamkar irin wanda Maurice Kamto ya aikata a zaɓukan 2020, wanda ya hana shi shiga zaɓen shugaban ƙasa da jam'iyyarsa ta MRC. Dole ya nemi wata jam'iyyar, daga bisani kotun tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da takararsa.
Il faut éviter la mort programmée du FSNC.
Ya kamata jam'iyyar SNC ta yi la'akari da abin da zai iya kasara tafiyarta. Mun samu irin wannan da jam'iyyar MRC, kin shiga zaɓen majalisa, kin shiga zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi. Kasara tafiyar jam'iyyar ne nan gaba. Mu ɗauka wa'adin shugaban ƙasa zai zo ƙarshe a 2032. Ina zai samu waɗanda aka zaɓa? Yin haka yana haka kabarinsa da kansa ne.
De creuser De manière triviale leur propre tombe.
Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da wasu rahotanni ke cewa Issa Tchiroma Bakari na duba yiwuwar komawarsa Kamaru tare da shiga sabuwar gwamnati da Paul Biya ke shirin kafawa bayan ya tsere zuwa Gambia bayan ya yi iƙirarin lashe zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata, duk da cewa ya karyata labarin cikin sanarwar da ya fitar. A halin da ake ciki a Kamaru, shauran jam'iyyun adawa da suka shiga zaɓen shugaban ƙasa na shirin shiga zaɓukan babu gudu babu ja da baya, da yake sun amsa gayyatar bikin taya Paul Biya murnar shiga sabuwar shekara da ya gudana a fadarsa da ke Yawunde. Lamarin da ya kai ga daɗaɗɗen cewa mai yiwuwa ne ya shigar da wasu 'yan adawa sabuwar gwamnatinsa. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
To daga Jamhuriyar Kamaru yanzu za mu je Jamhuriyar Nijar, inda har ya zuwa yanzu batun karfen uranium da ƙasar ke son fitarwa ya zuwa ƙasashen waje na ci gaba da haifar da cece kuce. Tun bayan da ƙasar Faransa ta sanar da shigar da ƙarar cewa nata ne aka ɗauka, lamarin da hukumomin na Nijar da ma ƙungiyoyin farar hula masu alaƙa da haƙar ma'adinai a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka ƙaryata. Wakilinmu da ke mai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan cece kuce da ya shafi wani adadin karfen uranium da ya kai kimanin tan 1000 da a baya aka yi zargin ƙasar ta Nijar da sayarwa ƙasar Rasha da yanzu take ɗasawa da ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma ga labarin da kafofin yada labarai na ƙasar ta Faransa suka wallafa sun nunar cewa karfen na uranium na nan har yanzu a cikin Nijar ɗin, ba samu fitar da shi ba, inda suke ɗora dalilan hakan kan shigar da karan da suka yi kan uranium ɗin da kuma rashin cikakkar hulɗa da ƙasashe irin su Benin da kuma Najeriya domin samun sauƙin ficewa da kayayyakin. Sai dai har yanzu hukumomin na Nijar dai ba su ce komai ba kan wannan batu, wanda suke ganin tamkar tabarmar kumya ce Faransa take neman naɗewa da salo. Aisami Ciroma na ƙungiyar farar hula ne masu fafutukar ganin arzikin ƙasar Nijar ya amfani 'yan Nijar. Ya ce wani salo ne na neman yin matsin lamba ta hanyar sadarwa.
Sun yi sharhi ne saboda su ba 'yan ƙasar su labarin inda ake ciki a game da wannan takon saƙa. A fannin ƙasarmu ta Nijar, kamar yadda kuka sani dai, gwamnati ta sha alwashin za ta sai da wannan ƙarhe na uranium ga wanda take so kuma a inda take so, kuma abu ne wanda ana cikin zartarwa, amma inda aka sha wannan alwashi gwamnati bata hito ba ta yi wani ba da bayanin ina ake ciki game da sayar da wannan ƙarhe na uranium. Kenan su ne a can a ɓangaren su na Faranshi suka ba da wannan bayani, suka wallafa wannan sharhi saboda su ba 'yan ƙasar su labari ga inda ake ciki.
A lokacin bazara da ta gabata a shekara ta 2025, ministan makamashi dai na ƙasar Rasha ya zo ziyara a birnin Yamai, inda ya tabbatar da aniyar ƙasarsa ta Rasha ta ƙarfafa hulɗa da ƙasar ta Nijar a fanni kamar na makamashin uranium, inda tare da wannan kamfani na ƙasar Rasha na Rosatom, Nijar ɗin ta sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna dangane da batun haɗin gwiwa a fannin makamashin nukiliya na farar hula, wanda ake ganin hakan ba ƙaramin girgiza ƙasar ta Faransa da ma sauran ƙasashe da ke adawa da hakan yayi ba. Abdul Nasar Saidu ɗan ƙungiyar farar hula ne na MPCR masu fafutukar kare hakkin jama'a da ke fatan ganin Nijar ɗin ta samu cikakken 'yanci a fannoni da dama.
Wannan nake zaton ba damuwar su bace ba, mu ya shafa, arzikin mu ne, karhen iranin mu ne, mu zame abin da muka dama. Ƙasa ta ɗauki ne na cewa ta mai da kamfani na ƙasa, suka ce ba su yarda ba, suka ce gashi gashi abin da ke da. Sun kai ƙara na cewa ba su yarda ba matakin da muka ɗauka. Mu kuma mun kai ƙara na cewa da sun zalunce mu, sun cuce mu tun shekara 1071 da ake tonon karhen uranium ɗin wanga. Mi suka ba mu, mi suka ba kansu. Kaga ai bayan ta ma irin ɓannar da aka je aka iske na kwasa guba da suka je suka kai suka zai suka zuba suka bar mu wannan ita wannan. Kenan tunda sun kai shari'a, mu ma mun kai. In mutanen gaskiya suke, su bari mu gani abin da sakamakon shari'a zai badawa.
Sai dai daga nasu ɓangare masu adawa da mulkin soja a ƙasar ta Nijar, ta bakin Tahiru Garka, abin da suke buƙata shine na a yi gaskiya kan komai don 'yan ƙasa su san halin da ake ciki.
An ƙi hitowa ai ma 'yan ƙasa bayani menene manuhanta, menene matsalar wannan ƙarnin uranium da an aje. Wai ƙasar mu ce ta gino shi bayan an yi kudeta ko da an kai kudeta wannan ƙarnin uranium kin yana nan aje? Menene ya kawo wannan cece kuce? Ya kamata a yi ma 'yan ƙasa bayani.
A ranar 27 ce dai ga watan Disamba da ya gabata na 2025, ministan kula da harkokin shari'a na ƙasar ta Nijar da ma ministan kula da harkokin mu'adanai suka jagoranci wani taron manema labarai, inda suka yi watsi da zargin da kamfanin Orano na Faransa ya yi kan ƙasar ta Nijar dangane da karfen na uranium. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga Yamai a jamhuriyar Nijar yanzu kuma za mu je birnin tarayya a Najeriya, Abuja, Inda mahukunta a Najeriya sun ayyana ƙaddamar da ɗaukar matakan gaggawa a kan cututtukan da suka shafi muhalli da ake kamuwa da su a sanadiyar karuwar gurɓatacciyar iska da ke haifar da waɗannan cututtukan ga al'umma, musamman ma mata da yara ƙanana, inda za a haɗa amfani da na'urorin zamani da kuma jami'an duba gari a ɗaukacin ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Majalisar Kula da Harkokin Muhalli ta Najeriya da ta kaddamar da ɗaukan matakan gaggawa akan karuwar cututtukan da ake ɗauka a dalilin gurɓacewar iska a Najeriya, ta ce ta gudanar da bincike ne mai zurfi, kuma abubuwan da ta gano su ne suka tada mata hankali tare da sanya ɗaukan wannan mataki a yanzu. Ɓataccen hayaƙi da na'urori ke fitarwa a Najeriya da ya kama daga motoci zuwa injinan janareto da babura ya kai mataki mai hatsari, musamman a manyan biranen da ake fuskantar cunkoso irin na Legas, Kano da kuma Fatakwal da sauransu. Wannan ya haifar da karuwar kamuwa da cututtukan da suka shafi numfashi a tsakanin al'ummar ƙasar, musamman wanda aka gano a yanzu suna shafan mata da yara ƙanana. Dr. Yakubu Muhammad Baba shine shugaban majalisar kula da harkokin muhalli ta Najeriya da suka kaddamar da ɗaukan wannan mataki. Ya bayyana man munin matsalar da suka gano a yanzu.
Mutane yanzu suna fama da cututtuka da ya shafi huhun mutane. Zaka ga kansa ɗin nan na huhu ya ƙaru. Mutane ba shan taba suke ba, ba shan giya suke ba, amma zaka ga duka wayannan abubuwan yana faruwa a asibitocinmu. Saboda shi wannan yanayi na gurɓatan iska da muke gani shine yana faruwa ne saboda in ka je ka ko gidajenmu za ka ga kowa yana da wannan janareto din I Pass My Neighbor, kowa zai kunna shi da yamma. Za ka ga tireloli suna yawo, in ka ga irin abubuwan da suke yi zubarwa, kai da kanka ka san ta saman Najeriya ka zo wucewa da daddare za ka san eh akwai lalle akwai abubuwan da suke faru.
Gwamnatin Najeriya dai ta bayyana fara ɗaukan matakai da suka hada da tilasta bin dokokin da za su rage fitar da gurɓatacciyar iskar da na'urori ke fitarwa da kuma ɗaukan jami'ai 70,000 da za su tabbatar da bin waɗannan dokoki. Da ma batun wayar da kan jama'a, sannan ga na'urorin da ta fara sanyawa a wasu manyan biranen ƙasar domin auna irin yadda iska ke gurɓacewa, ta yadda idan ta wuce mizani za a ɗau matakin da ya dace. Akwai dai ƙungiyoyi masu zaman kansu da suke aiki a wannan fannin. Sale Faruk Gagarawa na cikin waɗannan ƙungiyoyi, ya bayyana buƙatar ɗaukan matakai na sadidan.
A zahiri, gurɓacewar iska na zama barazana ga rayuwa kai tsaye, amma yawancin jama'a ba su cika fahimtar girman haɗarin ba, saboda ba cuta ce da ake gani nan take ba. Idan ba a ɗauki mataki ba kamar wayar da kai, tsaftace makamashi da kuma shi kanshi wato tsaftace muhalli, gurɓacewar iska za ta ci gaba da kashe rayuka a hankali na yara da mata.
A yanzu da mahukuntan Najeriya ake ganin sun farka na ɗaukan matakai, musamman dawo da jami'an da aka sani da duba gari, wani tasiri suke fatan cimmawa da wannan matakan? Har ila yau ga Dr. Yakubu Muhammad Baba.
Rigakafi ne muke so mu yi, wanda aka Bahaushe ya ce ya fi magani. Ganin mu in muka yi hakan, Allah ya taimaka, wa'annan abubuwan duka za su sauka. Zai rage yawan wayannan cututtuka din kuma zai rage mace-macen da ake samu.
Najeriya na cikin ƙasashen da ke fuskantar matsaloli na fitar da gurɓatacciyar iskar da ke zama babban ƙalubale na sauyin yanayi. Wannan yana barazana ga muhalli da ma lafiyar bani Adama. Duk da ƙaddamar da ɗaukan matakan a yanzu, akwai buƙatar sanya idanu don tabbatar da aiki da ƙa'idojin da aka tsara domin ganin tasirinsu. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga batu na ɗaukar matakan kiyaye lafiyar al'umma a Najeriya sai kuma batu na sulhu. Inda kimanin 'yan bindiga sama da 80 da ke kare kaina a tekun jihar Rivers ne da ke makwabtaka da iyakar ƙasar Kamaru ne suka miƙa makamansu tare da ayyana daina da hankula a cikin wani shirin abuwa da gwamnatin jihar ta Cross River ta shirya. A halin da ake ciki dai, tuni gwamnatin ta Cross River ta yi nisa wajen tattara bayanan kowane ɗan bindiga don shigar da su a wani tanadi na samun sabuwar makoma. Wakilinmu da ke yankin Niger Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoton.
Babban batu na baya-bayan nan dai a jihar ta Cross River da ma Najeriya baki ɗaya Shine na shigar da wasu 'yan bindiga cikin tsarin afuwa da tun dama ba su yi sarandar kansu ba, da ke takara kainar kai hare-hare kan ruwan tekun shiyar Cross River mai makwabta da iyakar ƙasar Kamaru. 'Yan bindigar dai su sama da 80 da suka fito ƙarƙashin wasu ƙungiyoyi guda biyu sun ce ne sun gaji da rayuwar kulla kuciya da hukumomin Najeriya, don haka suka zaɓi mika kansu tare da makamansu da nufin hukumomin su samar musu da sabuwar makoma. Raye-raye da waƙe-waƙen 'yan bindigar kenan.